Kishiyata. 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 Kishiyata.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD, Sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Yadda aska take kwashe gashi kamar tulu, na mallake zuciya Alhaji. Yadda raƙumi yake cin ƙaya kamar kilishi, na mallake zuciya Alhaji. Baya ƙara ganin kowa sai ni. Yawwa, a nan ɗin ma a ci a sha a hani'an Alhaji. Alhaji abinci ya kammala tsaf.
Umma, me kike yi ne?
Awal. Wai yanzu ka shigo?
Tun ɗazu na zo, kuma duk abin da kike yi ina kallon ki. Haba Umma, yaushe za ki daina wayannan abubuwan ne? Yaushe za ki bar mahaifina ya sarara? Yaushe za ki koma ga Allah ki tuba ki daina saɓa masa? Umma, yaushe?
Kada Allah gafara, dakata. Sha sha sha, mutumin banza kawai wanda bai san abin da duniya take ciki ba. Wai kawai irin mutum ne wanda ba shi da kishin kai, ba ka kishin uwarka. To bari ka ji in gaya maka wannan abubuwan da ka gani. Kaga wannan? Mallake zuciya kenan. Ka riƙe zuciyar mutum gan baya ganin kowa sai kai. Ka kiyaye ka ji abin da nake gaya maka. Wa'annan tukwanen da kake ji da gani, ba dan su ba, da yanzu ba na tare da ubanka. Da yanzu ko da ina gidan to na zama bora sai da kishiya ta da ni. Kuma ina tabbatar maka da cewa ba dan su ba, da yanzu ban samu tarere da nake samu a gurin tsoho ba. Shi uban naka da kake ce a ƙyale shi ya huta. Sakarai kawai.
Umma, me amfanin su duka idan har dai za ki tsaya a gaban Allah a matsayin matan da suke cutar da mazajensu? Sannan har suke ciyar da su haɗe-haɗe da tsafe-tsafe suke juyar da hankalinsu. Kin san Allah ba zai bar su ba, Umma.
Iye, wai ma tukuna Awwal, yaushe ka zama malami?
Umma, ba wai sai na zama malami ba ne zan san wayannan abubuwan da kike yi ba daidai ba ne.
To sai ka je kai ta yi, kanka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya. Yawwa, ni waɗannan su ne mutunci na, su ne zama na lafiya a cikin wannan gidan.
Tunda kai ba za ka gane ba. Kat, cire wa munafiki kunne. Wannan yaron ma na ga alama dole ne sai na kai shi gurin muƙyaƙis. Saboda lokaci ya yi da ya kamata a ce a rufe bakinsa. Ya gani ya yi shiru ko yana so ko baya so da ni yake zancen.
Hajiya, yaya dai?
Cikina.
Cikin ke ciwo?
Hasbunallah.
Ciwo yake.
Sannu.
To alhamdulillahi. Tunda har ta fara gane hakan, ai mun gode ma Allah. Tashi mu je in kai ki makewayi.
Kamar yaya, kamar yaya. Ina nan a nan wajen ke ce zaki raka ta banɗaki? Kin san dai haƙƙina ne. Ke ni fa ina jin na ga alama zan samu jina kawai ya aiko min da kayana ya isa haka. Saboda ai ba daidai ba ne ba ki dinga ganin tsiraicin mahaifiyata.
Au Allah. Haka ne. Tun jiya fa nake tare da ita. Ni nake yi mata komai. Agajinta fa nake yi. Kuma sannan idan ta yi wani abu ni nake wanke mata. Amma sai yau ne zaki faɗa haka?
Kin yi ƙoƙari ya isa haka, yanzu ki tattara ki koma ɓangaren ki. Zan gaya mijina kawai na da zaman gida ba haƙƙin ki ba ne ba, ya isa haka. Sannan hajiya. Sannu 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 hajiya sannu.
Okay, sir. Thank you so much, sir. Okay, to sai ka ƙara so muna jira. Okay, za mu fara bincike yanzu yanzu nan, sir. Okay, to. Thank you, sir.
Madalla. Ai shi Safiya ne baya cin magana Allah. Sai da ni da Safiya da ce karkaje ka buge ban Allah amma sai da ya je baje shi.
Alhamdulillah.
Ah, yalla bai, na ga tunda na zo kai baka tashi ka fita ba. Kana guri ɗaya.
To ai ni ba sai na yi zirga-zirga ba, a nan ba ga ina ta aiki na ba, ba ga na yi waya wajen sau 4 ba. Na yi da DPO na, shi kuma ya yi da kwamishina. War haka mun tura jami'an tsaronmu za su je can su yi bukin a ɗan haɗa su da wasu 'yan sandan su je su kamo shi.
Ai, yalla bai, na ce shi ɗan goron na da za a ban kuɗin wannan ɗin. Sai an kama shi an yi komai za a ban ko kuwa?
A'a, ba sai an gama ba. Ai kai kuɗinka kamar yana hannunka ne, domin ko da an kama shi ya suɓuce ya gudu, kai za a baka kuɗinka.
Alhamdulillah.
Ai. Bara ma a haɗa maka shayi ka sha. Wato ka ma san zai kashe shi, ka ƙyale shi, baka zo ka sanar da hukuma ba. Umar! Umar!
Kuna da cika alƙawari shi sa ma na zo.
Wannan kuna da kuɗi a kanta ko? A je a ɗauka da Allah, ka je wajen mai shayin nan ya fito ai, a je ka samu a haɗa masa shayi. Madara rabin gwangwani da Ovaltine za a haɗa masa, a sa siga. Kana son siga sosai ko?
A ni ko ba sigan ba.
A sa sigan za ma ka sha. A soyo masa ƙwai guda 3 ko 2 ko? Ƙwai guda 3. A samu biredi mai laushi a kawo masa rabi ko? Kai ka je maza maza a haɗo masa. Yanzu yanzu ka kawo masa ya ɗora.
To ko can zan je in karɓa?
A'a, kai zaman ka. Wato kai kayi kayi ka hana shi ya ƙi hannuwa. Shikenan ka ƙyale shi ya kisan kai.
A'a yalla bai to.
A'a, Husna, ya aka kuma ka fito ka barta ita kaɗai a cikin banɗaki?
Kin ga Mera bana son shishigi. Na gaya miki ki daina shiga sabgar mahaifiyata dan baki fi ni santa ba.
Kin ga Husna, ya kamata a ce ki zubar da makaman yaƙin ki a haka, da ya fiye miki alkhairi a rayuwa.
Ba zan zubar ba. Sannan daga yau kin gama kula da mahaifiyata.
Kin ga Husna, ya kamata fa a ce zuwa yanzu kin fahimci cewa ni bana nufin kowa da sharri a cikin gidan nan.
Aha, sharri kuma na nawa? Kin zo da shi har ya hayayyafa. Ni irin bakin cikin da kika kulla min a rayuwata, bakin cikin da kika samu, ai tunda kika auri ubana kika gama da ni.
Ka sha shayin ka mana. Ka riƙe shayi wajen minti 20 ka kasa ko kurɓa.
Eh, eh. Dama da yake da zafi ne shayi, ina son ya ɗan huce ne.
Haba Ashir, ka manta ya kai minti 20 a wajenka tun kafin ma tun bayan dawowarsa baka kurɓa ba? Ya aka yi ka san yana da zafi? Ka sha, ka sha.
Eh, kuma haka ne ya ɗan huce. Yallaɓai, ni dai shayin nan na ƙoshi da shi yallaɓai. Yanzu ni zan tafi yallaɓai, zan je in an same shi duk yadda aka yi daga baya a kira ni na zo.
Ka je ina, muna nan da kai. Ai wannan shayin da ka gani da biredi duk sai ka cinye su. Naka ne fa. Ai kuma kawai muna tsaka da hira da kai ka ce za ka tafi? Haba Malam Ashiru. Ai ba kai mana adalci ba. Kuma gashi muna da 'yan tambayoyi da muke son amsoshinsu daga bakinka.
Yallaɓai, ina da matsala ne, shayi in na sha shi da madara ƙulle min ciki na yake, ciki na murɗa yake.
To ai Ashiru banda abinka, duk tambayoyin fa da muke son mu yi maka su. Mun ga alamar ma kana da kusan amsoshin rabin su. Kaga ko ya za a yi mu yi sake da kai?
Yani da na zo da bayani yadda za a samu Safiyanu kuma yallaɓai sai a buge ne min tambayoyi. Ni fa ba tambayoyi ne kan nan ba. Ni fa zuwa ne kawai in kawo yadda za a samu abu a bani dan abin da za a bani hasafi na. Ni na yafe ma wallahi, wallahi yallaɓai na yafe hasafin abin nan in tafi.
Ah, kai fa ba laifi kai ba. Abin da kai fa daidai ne. Eh, daidai ne taimakar mu kai ka zo ka kawo mana labarin da ba mu da shi. Kuma duk abin da muke so mu sani kai kaɗai ka sani, kai ne ɗaya tal wanda muke da shi. Kaga ai dole ka yi ƙoƙari ka ba mu haɗin kai har mu kammala binciken mu. Kai ne ɗaya fa wanda ka san Safiyanu zai yi abin nan. Ya shirya komai zai yi kisan kan nan, kai ka sani. Kai ne shaidar mu. To waye muka sani bayan kai? Ai haka za ka haƙura.
Inna lillahi
Ai ka sha shayin ka a nitse. Malam Ashiru.
Inna lillahi. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yallaɓai ni na yafa kuɗin nan. Ni dai maganar kuɗi ne na yafe. Ni dan Allah yallaɓai.
A kuɗi haƙƙinka ne fa sai mun baka.
Yallaɓai a bani in tafi dan Allah. Yallaɓai a cawi.
Ka sha shayi.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita.
Babu shi a kasuwanni, ta yanke.
Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci.
shine mafita. Sassauci shine. Na kowa. Yaya lafiya, me yake faruwa haka? Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema wannan maganin.
A to alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so!
Sassauci muke so. Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so! Sassauci muke so!
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a kaga dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa.
To,
Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
ina alƙawarinmu?
A to masha Allah.
Tun ran nan kace mun za ka bani maganin haihuwan nan ba shi ka taimaka man.
Matsalar haihuwa ko? Karki damu. Karki damu insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Wato yanayin naki yana burge ni. Duk sanda na ci abincinki sai in ga na yau ya fi na jiya.
Ai haka nake so in ji daga bakinka Alhaji. Alhaji na mai takanas.
Shi yasa ma nake ganin son ba Rabi haƙuri. Ke ki ci gaba da girki. Ya zama ita an hutashe ta.
A haba Alhaji, ai haka?
Sai a yi mana. Ba gidana ba ne. Abinda na tsara ai shi za a yi. Girki kuma akan a yi bai yi daɗi ba ban ci ba. Ai gara ba a yi ba. Ita ma zaman nata ba ta yi girkin ba ai kamar ta samu wani damar ta huta. In dai ba ke ce aiki zai miki yawa ba.
Haƙun.
Abba.
Muhammad Awal.
Ni ina ganin Abba idan aka yi haka ba a yi mata adalci ba. Kwara dai a bar ta dai ta dinga dafawa.
Yanzu Muhammad Awal na haife ka na kaka duniya amma kai ne zaka ga yin abin da zan yi wanda ya fi a'ala? Me abin da ya zama ba a yi adalci ba a ciki? Tashi gaban mun falo. Ni me ma ya kashi wannan wajen? Tashi ka wuce na ce. Yaro tun kan a haife shi nake sanin abin da ya dace amma yanzu ne shi zai zo ya sani a gaba ne min gyara. Wannan yaron in ba dan akan idonki aka haife shi ba sai in ce canja min shi aka yi asibiti.
Ai gara kai ma ya nuna maka irin tsallen da muke da shi. Haka muke tsalle da yaron nan ban isa in yi wannan ba sai ya ce ba daidai ba ne wannan shine daidai.
Shi Awal ɗin?
Ai dole ne mai maganin yaron nan a gidan nan.
Akwai wani dabaru da zaki yi?
Aure za a yi masa Alhaji.
Shi kenan. Akwai abokiyar zaman nasa ko?
Ɗanka ne fa. Ko yau muka ce muna so gobe a ba mu ai ba mu za a yi.
Yayi wannan kin zo da abin da ya dace. Ina goyon baya.
Kishiyata.
Yanzu ke Husna kin kira mijin naki kin sanar da shi akan haka?
Na kira shi kuma ya amince. Kuma ko da bai amince ba ni fa ba zan bar mahaifiyata in tafi ba.
Mero, shi kenan ki bata waje kawai ta zama.
Alhaji kenan. Ai ni babu inda zan je dan ba zan bar Husna da Hajiya ba. Da ma a ce Nabila ne da sauƙi.
Saboda me? Ai ita ta nemi hakan.
A'a, haba Alhaji. Husna fa na yi imani Fatiha ma kwakwara fa ba za ta iya karantawa ba. To ni a cikin addu'o'in da na koya na yi imani da Allah Husna ko ƙwaya ɗaya ba za ta iya yin shi ba.
Ikon Allah, ke ma fa a jahila kika zo gidan nan.
Duk da dai a jahila na zo gidan nan dai Husna, amma dai na koyi ilimi na daidai gwargwado.
Ke, ni ce jahila? Ka ki ƙara kira na jahila.
Duk da yadda za a yi, Mero bai ɓaci ba. Ke ki yi haƙuri ita ta zauna. In ya so sai ki samu lokaci zuwa lokaci kina zuwa kina mata addu'o'i da karatu kuma.
Shikenan, ba damuwa. In ya so idan ana buƙatan wani abu zaki iya zuwa ki kira ni.
Ta mai buƙatar ki.
Za ki kira ni.
In kuma ba za ki iya sanar da ita ba, to ni ki kira ni. Kin ji ko?
Ni ma ki kira ni. Alhaji, ni ma ki kira ni.
Hajiya, matsalar ki ba ta magani ba ta asibiti ba ce. Ina da maganinta. Bismillah. Yawwa. Hajiya, kin san ni fa yawo na ma ba zai bani ba. Inda na san
Ina na?
Nana kuma. Nana ta rasu shekara 10 da suka wuce. Hajiya wannan shine maganin ki, kwantar da hankalinki. In san ganta dina Ana rabuwa da abubuwa.
Alhaji, yau haka ka gyaggyara gidan nan ne wai?
To ba dole in gyara gida ba saboda za ki dawo, Mero.
Alhaji kenan. To na gode sosai.
Ni ma na gode miki, Mero, saboda yafe min da kika yi kuma kika amince kika dawo gidanki. Lafiya kuwa?
Wallahi Alhaji, Hajiya ke bala'in bani tausayi. Shi yasa gaba ɗaya hankalina ya karkata wurinta.
Bai kamata ki tattara hankalinki gaba ɗaya zuwa wajen Tabawa ba. Ke ma kin san duk abin da ya faru laifinta ne. Kuma Tabawa nan da kike gani, ko yanzu ta samu lafiya, ba lalle ne ta gode miki bisa ɗawainiyar da kika yi da ita ba.
Alhaji kenan. Wallahi ban yi ma Hajiya wannan abin domin wannan ba. Ni dan Allah ne mata.
Na san duk abin da kika yi don Allah kika yi. To amma Mero, a gidan nan ma akwai abubuwan da ya kamata ki yi su don Allah wanda za ki samu ladan da ya fi wanda kika je kika yi wa Tabawa. Kuma tunda Husna ta ce za ta zo ta kula da mahaifiyarta, to ina so ko za ki kula da ita, ki raba biyu. Ni ma ina cikin tashin hankali kuma ina buƙatar mai lallaɓa ni wanda zai ci gaba da gaya min maganganun da za su kwantar min da hankalina.
Haka ne Alhaji, amma ai ba kamar Hajiya ba.
Kar fa ki manta Mero, faɗuwa zaɓe da na yi, asarar da na tafka, rabuwa da na yi da ke, da kuma wannan halin da Tabawa ta shiga, dukkansu fa suna kaina ne.
Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi gaba ɗaya.
Amin Mero, Allah ya miki albarka. Wallahi a kullum ina ƙara fahimtar kina ɗaya daga cikin ababen alkhairi da ya faru da ni a rayuwa. Ina son ki Mero na.
Ba na so.
Ki haƙuri. Wannan ne kaɗai maganin wannan abin da yake damunki.
Ba na so.
Ki haƙuri dan Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kaɗan, kaɗan. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Ba na so. Na miki alƙawari wannan maganin shine maganin duk wani asiri da aka yi miki. Daga yanzu wannan asirin sai ya bar jikinki. An adana shi. Da ba su gani ba.
Iya furashinan siya.
Amarya, kin yi dace da gida, gidanki tas tas.
Kun iya sa ku ji kamshi.
Wannan wani irin gida ne haka sai wari yake yi? Wani irin wari kuma?
Ina angwayen suke? Ai ba haka muka yi da su ba ai. Idan har gida nan ban ji yana tashin ƙanshi na wuce misali ba, na wuce tunani, tabbas zan mai da amaryan nan gida.
Ka ji ku? Sai da na ce maka ka nemo Walden Air Freshener kaki.
To ai ni na ji kana waldan waldan, ni ji nake jinjina fa kake mun na yi amarya.
A turaren ƙanshi ne na fesawa a gida ko mota ko ofis.
Sai ka ce min iya freshener ko kawai.
Air freshener suna suka tara, amma Walden So Sweet Air Freshener na kamfanin SYY Enterprises ai shine kan gaba. Nemi Walden So Sweet Air Freshener domin kawar da duk wani bashi ko warin rima ko kuma ɗoyi a gida ko ofis ko kuma motarka. Akwai shi a mazubai manya da ƙanana mai ƙanshin mangwaro, strawberry da ƙanshin lemu da ma sauran ƙanshi kala-kala masu burgewa. Ana samun Walden So Sweet Air Freshener a dukkanin shaguna da kantuna ko kuma tuntuɓe mu a shago mai lamba B78 kasuwar Sabon Gari, Kano.
Uwar gida.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah
Ta wuce nan. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayan, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Yi sauri ka miƙo min shayin. Yawa. Yawwa, saura biredi. Yawa, ai ai. Bismillah.
Hello? Safiyanu kuma? A wannan ba Safiyanu ba ne. Eh. To mu dai muna nan wurin mai shayi ne. Ok, to ba matsala.
Su waye na ji kana musu kwatance inda muke?
Wasu ne wasu ke neman wani Safiyanu.
Safiyanu kuma? Waye Safiyanu?
Ni da kawai sun kira ni a waya wai suna neman Safiyanu.
To amma kai baka san mutane ba kawai sai ka musu kwatance inda muke?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Bari mu buɗe. Da Allah mutala muke tambaya. To da Allah muna neman Safiyanu.
Safiyanu kuma?
Wanda kuka ajiye. Da Allah mu je a duba.
A ni wallahi sai dai kawai ku je ni.
Tashi mu je minti ɗaya ba na abu ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An idar kenan.
Wallahi na idar.
Ina ci na ɗora maka ti. In tafi sai in kawo maka ka sha ko?
Na gode. Wai kin san me nake ji kuwa? Wallahi ji nake kamar memory na yana dawowa daidai yanzu. Allah, amma dai tunda ku nake zaune da ku, kamar ku ne za ku bi gane hakan ya faru ko kuma ba haka ba ne.
To in tambaye ka.
Ina jinki.
Ni ma ga tambayar ta zan jefo maka. Wani irin so kake mu?
Lantana kenan sosai ma kuwa.
Kana so na sosai?
Ƙwarai da gaske sosai kuwa.
Kar ba ki je irin wasan nan can cikin ƙarƙashin zuciyata.
To amma Husna fa?
Ai wannan gaskiya sai a hankali. Ba na jin soyayyarta a cikin zuciyata sosai.
Kishiyata.
Amma ya kamata a ce ita ma ka so ta sosai.
A'a. Gaskiya ko da ta ba wani son ta nake sosai ba gaskiya. Allah da ya riga ya auren nan ne, amma ba wani jin ta nake a raina ba.
To ya ma za a in sani tunda ni dai ba zuwa ne na same ku.
Ko?
A eh.
Haka ne? Amma ni na fi son lantana ya warware, na fi son lantana ta.
Jiki dai
Kamar
In ji mai naƙuda.
In ji mai naƙuda? To shikenan, Allah ya kawo naƙudar.
Malam Idris.
Waye?
A ni ne dama wata ƴar kaza ce mai ɗan zafi na zo maka da ita, dan Allah ɗan buɗe ka ta huce.
Ka ce musu ga nan fitowa, kasu tashi hankali kasu yi harbi.
You are under arrest.
Ai na san za ku zo.
Kaga irin abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka duk inda wannan mutumin ya fito ba mutumin arziki ba ne ba. Kaga ya cire gashin fuskar shi ko? Ka yi da abin da nake gaya maka? Ka tashi ka bashi aron waya gashi nan ya samu a masifa.
To amma amma Malam Idris, ya aka yi ka san muna tare da 'yan sanda?
To ban da haka me zai saka kawo min kaza har da cewa ga mai ɗumi? Na san ka shiga hannu ne kawai shi sa ka zo ka miƙa ni. Amarya ce da za ka kawo min kaza mai ɗumi?
Amma wallahi ka cuce mu wallahi. Ka san me laifi ne kai zaka ari waya ta ka kira? Yanzu gashi ka samu a cikin masifa.
Kai, suna na Safiyanu, kada wanda ya ƙara kira da wani Idris. Yallaɓai, za ku samu an kwane ko haka za mu tafi?
Ai ba za ka tsere mana ba. Fito mu tafi. Kuma za mu tafi da ku, za ku amsa mana tambayoyi a ofis.
To ya zami mun shiga uku.
Baya fito fito. Officers, arrest him.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na 7 har zuwa 7 ga watan 8 na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan 8 har zuwa 18 ga watan 8 ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-tibbul badil, Dalilul mu'ajilina bil a'shab, cutar sanyi, ciwon ƙoda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Kai! Tashi ba wa mana bacci a nan, ka yi saka kwanta. Wannan abin na bayanka shi muke so mu farke, mu ciro, mu ga me a ciki.
Dan baka isa ka layance mana komai ba, Allah sai mun gani.
Kai Gabi, wannan tozo ne, nama ne a ciki a sake.
A ba da Allah.
Allah kuwa ina gaya ma.
Darba ku ba sakwaci.
Allah ku yi haƙuri, wallahi haka Allah ya halicce ni.
Haba tsoho, kar ka damu, so muke mu ɗan dake shi domin ya koma ciki, ka gane aiki za mu ma.
Gaya mai tsoka wai sai mun dake shi. Gabi.
To za ka gyara halitta Allah ne bayan ga yadda Allah ya ga dama ya abin shi.
Kada Allah saurara da Allah.
Kai Gabi, kai banza ne, idan mun gyara ba mun taimake ka ba. Kai, kai, kwanta kai flat.
Kwanta nan.
Kai flat da shi.
Kwanta.
Kwanta ka ce.
Aka ce ka kwanta da Allah.
Kwanta Allah.
Kwanta aka ce.
Ka natsu mana. Kai, ku balle wannan abun na bayan sa.
Raka da Wallahi ni ma ina ta jin hayaniya, so nake dama in zo in gaya ma wallahi.
Ofisa, a me nake ta ji Ba ta jin hayaniya tana da ina ne?
Wallahi ai saltu ne.
Saltu. Me yake faruwa?
Wallahi ba sani ba Allah.
Mu je in ga. Me haka? Me ya faru?
A gyara mai usumbunsa muke, usumbunsa ne karkaci.
Usumbunsa kai likita ne?
Ai mun ga ya juye ne, muna so ya koma daidai dinga tafiya, ka gane?
Kun gyara shi, waye sa ku? Waye sa ku?
Shi ya sa.
Eh? In shi ya sa ku je ku zo kuna dukan sa, ku waye da ke ku a nan gurin?
Ranka daɗe, ba fa wannan ba, kawai so muke mu mayar da shi ciki ne gabaki ɗaya.
Okay, kuna gyara shi ko? Okay, I will deal with you. Officer, take him ka canza shi wani masa wani cell din, kaji ko? Za ku ga jikin ku. Haka ake al'amari.
A'a, Hajiya, inna lillahi, Hajiya lafiya?
Kashe ki zami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ki zami.
Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli.
Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta